أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 12 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445. Wannan shine kaset na uku a jerin karatukanmu tarihi da rayuwa, wanda muka yi akan abin da ya shafi tarihin annabawa, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu tarihinsu a Kur'ani, sannan ya ce mai rayuwa irin tasu. Muke cewa babban maganin da za mu samu mu warke da shi a wannan zamani shine mu daina ɗaukan tarihi a matsayin labari. Dole mu dawo mu ɗauka tarihi a matsayin rayuwa. Shi ma Allah subhanahu wata'ala da ya baka wannan tarihi a Kur'ani bai baka shi a matsayin labari ba. Allah ya baka ne a matsayin abin da za ka yi rayuwa a kan shi. Shi yasa ba za mu yi nasara ba sai mu yi rayuwa irin ta annabawan Allah, irin ta manzannin Allah. Domin Annabi Ibrahim wanda muke kan da tarihinsa, ku ji irin matsayinsa a musulunci da irin girmansa a musulunci. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, da Allah ya kawo masa labarin Annabi Ibrahim, sai ya ce to ka bi hanyar mahaifinka Annabi Ibrahim. Idan za a ce manzon Allah ya bi hanyar Annabi Ibrahim, kai ka san mun ka fi cancanta da a ce mana bi hanyar Annabi Ibrahim. To kafin nan akwai wani ƙorafi ko wani tsokaci da za mu yi akan yawancin mutane da yawa suka shigo masallaci sai a tada sallah, sai ga mutum ya tsaya na nafila. Wallahi baka da sallah, domin ana tada sallan nan limami yana fara sallah, kai baka da wannan sallan ko da ka ƙarasa ta. Shi yasa abin da yafi sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowace irin sallar nafila kake yi, ana zuwa sallah ana tada iqama ka katse ta. Wasu malamai suke ganin a za ka iya ƙarasa da sauri kafin liman ya tada sallah, amma magan da yafi daidai shine ana tada iqama sallan ka ba ta da lada a wajen Allah. Shi yasa yankewa ake yi abu sallah. Wannan shine shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya ga baya bin shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi abu uku ne. Na farko ko girman kai, na biyu ko jahilci, na uku ko kuskure. Mu farko na uku shine kuskure. Idan ga mutum yana saban sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iya abin da aka yi masa adalci ka ce me wannan yana kuskure. To idan daga sai kuskure yake yi, sai a ce masa abin da kake ya saba sunna. Idan ya sake me sunan shi? Girman kai. Amma in daga sai kuskure yake yi, zai haƙura, ba zai ƙara komawa ba. Mutum na biyu ya sani cewa abin da yake ya saba sunna, amma sai da tsabayen girman kai da neman hallaka sai ya doge a kai. Mutum na uku bai sani ba, wata jahilci ne. To da jahilci da rashin sani, idan aka gaya maka aka gyara maka, jahilci ya sauka a kanka. Amma mutane ba addini ba ne a gabansu. Wallahi duk abin da ka yi, duk addinin da ka yi, wallahi ba ka yi a kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wallahi aikin banza ka yi. Ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka imani ko baka imani ba, na rantse duk wanda ya ma Allah ibada, kowace irin ibada a duniya, wallahi baka tsaya ka yi ta akan shirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wallahi tallahi aikin banza ka yi. Ko ku nawa kuka yi ibadan nan, in kun so ku cika garin nan da ibadan nan, wallahi aikin banza kuka yi, kun yi aiki akan jahilci, kuma wallahi ba ku da lada a wajen Allah. Yanzu ba damuna ya zo ba, na gana ta yawo da karatun wani malami, babban malami, wannan malam prof wane ne, Isa Yalwa. Damuna ya zo shikenan, akwai wasu jahilan limamai da wasu jahilan yan gari, shikenan kawai an ga hadari sai a haɗa sallah, ko an gama ruwa sai a haɗa sallah, ko an ji ƙasa ta laushi a haɗa sallah, ko an ji ɗan iska a haɗa sallah. Wallahi tallahi sunanka jahili, kuma wallahi baka da sallah, wallahi baka da sallah. Su wancan limamin girman kai ya ga ya hana su ɗaukan gaskiya.
Kai kuma da yake kai ma da yake jahili ne, sai ka biye mishi. Wallahi a lahira zama za ku yi, ka tsine mishi albarka, ya tsine maka albarka. Wala duk limamin da aka ruwa ya zo tsaye da sallah, wai ka zo ka bi shi, na rantsa Allah ku haɗu a gaban Allah, sai ka ce limamin wani Allah ya tsine ma, shi ma ya ce Allah ya tsine ma, ni na sa ka ka zo, dole ne maka. A mutane ba su da hankali, ba addini ba ne a gabansu. Ba za ka tsaya kai abin da yake gabanka ba. Idan abin duniya ne sai mu nemo ƙwararre ko, amma idan addini fa babu ruwanmu, ina ka fi yawa, ina ka fi sauri, ina kai so kai rayuwanka. Na sha faɗa muku, ita sallah fa a lissafa take. Idan ka sa cin kuskure sa'an sallanka a lahira bata cika ba, wallahi kana cikin bala'i da masifa. Idan ko sallan kai cikin jiman za Allah ce ko sauran sallan ba za a duba ba. To kuma sai ka rasa abun wasa da ita sai wai sai sallan naka kawai, ba ruwanka. An cin masallacin an haɗa sallah ko ka je ka haɗa sallah, kai addinin ka bai dame ka ba. Amma in likita za ka je ka samu, sai ka samu ƙwararren likita ko sai da abin duniya ne. To yanzu an shigo damunan, ga su nan da jahilan limamai da jahilan 'yan gari, za a je a ta asaran sallah. Abin haushi in fa yaɗa sallan ba wani aikin alkhairi je a gida ba, ko su tsaya a majalisa a cigaba da hira, ko kuma ya kama aikin shi na alfasha mara amfani. Ka sani da kai sallah lokaci bai yi ba, gwa kai sallah lokaci ya wuce, sai da ba wanda ya sa ka. Sai haka wannan matsala ce duk damuna sai an tattauna ta. Kuma mu ba za mu gani mai shiru ba. A mu a cikin da'awan babu cewa mu gaba na mai shiru dan wai shugabannin ƙungiya suke yi ko Bala Lau yake, ba abin da ya shafe mu, ba ma gani mai shiru, ka'idar mu kenan. Sai haka suna yi muna magana, mu ba ta su muke ba, jahilan da suke biye musu ne muke so mu karkato su. Kaka je lahira kai asarin sallah ka. Saboda su suka ce a zuwa da sallah, ai ba su kira kowa ba ko ba da suka tilasta mu. To kai ka zama mai hankali, ka dinga tantance addininka. Wallahi in ka kuso kai wa Allah addini ba akan shiryen manzon Allah ba, wallahi kai asara. Mu ko mun ce duk duniya ba wanda ya sai ka mana hadisi guda ɗaya da aka ce manzon Allah ya ruwa, manzon Allah ya da sallah. Duk duniya babu. In kuma kana shiga kawo, mun ga lubace ka. Duk duniya manzon Allah shekara 23 yana ibada. Allah a zamanin shi ba a ruwa ne? Ka gaya mana, kai suka ce a zamanin manzon Allah ba a ruwa ne? Idan ana ruwa, gaya mana, ana ruwa ya manzon Allah yake? Za bai taɓa zuwa a zamaninsa ba wai an yi ruwa ya haɗa sallah ko ana ruwa ya haɗa sallah, babu wannan karatun a musulunci. Ga hadisai nan da yawa. Akwai hadisin da aka zo aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan mumbari, aka ce masa me fari yayi yawa, kai mana addu'a Allah ya saukar da ruwa. Aka ce manzon Allah yayi addu'a, ruwa sai da aka yi sati ɗaya ana ruwa. To duk sati ɗaya da aka yi ruwa ba a sallah ne? Ka kama da ruwa ɗaya da aka ce ga manzon Allah wannan ruwan da aka yi ya da sallah mana. Amma mutane ba su damu da addini ba, ba addini ba ne a gabansu. Rayuwar duniya za ku nemo abu mai kyau, amma addini sai ku je wajen jabu-jabun mutane wanda ba san addini ba, ba kai burin ka yi a gama, za ka yi asara a lahira. Za ka yi asara a lahira. Mu da jahilan muke masu bin su, ba da su jahilan limaman ba. Su wannan girman kai yasa ba za su daina ba. Amma in ba rashin hankali ba, wai jiya wai an haɗa sallah jiya fa, ko da ga mangariba ina ruwa a wajen. Duk malamin fiqh ba wanda ya wannan karatun, ban taɓa ganin shi a littafin fiqh ba a ce bayan ruwa gama sauka a yi haɗa sallah, babu shi, babu shi, bai zo a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabi kansu, sahabbai su ba da ruwa suke haɗa sallah ba yawancin su. Kuma ko da sahabi dai ya zo haɗa da ruwa, kai sahabi aka yi kuma maka wanda ya roto hadisin manzon Allah bai haɗa ya haɗa sallah babu komai, shi ya ba da ruwa ya haɗa sallan ba, shi ma wa'azi ya je yi wani gari. Da ya je wa'azi wani gari, lokaci ya wuce, ya haɗa karatun, ya ci gaba da wa'azinsa a lokacin isha'i. Sai wani tabi ya zo ya ce as-sala as-sala. Ibn Abbas ko Ibn Mas'ud, in ba manta kamar Ibn Abbas ne, yake cewa kai mu za ku koya masalla, mu da muka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu da muke sabon manzon Allah. Yake cewa mun zauna da manzon Allah a garin Madina, ya haɗa me tsakanin salloli, ya ce me? Ya ce ba a halin tafiya ba a halin tsoro ba, babu maganin haɗa ruwa. Wannan magana haɗa ruwan wasu malamai ne gaba suka zo tafsirin wannan hadisin suka sa shi a ciki. Ibn Abbas bai ruwaito cewa babu ruwa ba, babu wannan zancen. Amma mutane ba sa so su ji gaskiya, wa ta wasa da sallan mutane. A Najeriya me rage mana in ba sallan ba? Shi ma sallan ai ba ma yin ta da kyau, shi suka bari muke yi. Allah da sun san ga masallatan da za a tsaye da sallah mai kyau, yan demokradiyya ba su bai kai sallan nan ba. Ba su san ba kwa sallan mai kyau, shi sa suka bari ma ake yi.
Sai aka damuna ne, sai ka fara irgawa daga yau. Dan da kuka haɗa ruwa da sallah, an yi ruwa kuka haɗa sallah, sai ka ce to na yi asaran sallah ɗaya. Sai ka samu takarda dan ka je gaban Allah, wallahi sai ka biya ta. Ka bar wannan jahilan limaman da ƙiƙu ne wannan, ko karatun addini ma ba su yi ba. Ba tabbatun su, ka tsaya ka je kai addinin ka. A kabarin ka ba ruwanka da wani malami, kai kaɗai ne a gaban Allah, kai kaɗai Allah zai tsayar da kai. Domin kowa da ka sani a duniya Allah ya ce sai ya tsayar da shi. Wallahi duk wani ibada da ka yi sai Allah ya tambaye ka. Zai ce wane ka yi sallah rana kaza, an yi ruwa kun haɗa sallah, me dalilin ka? Shi ko dalili a wajen Allah me? Alkur'ani da sunnan manzon Allah. Me dalilin ka? Ko sai ka kawo amsa. Kai ka san ƙarya kake, kalli Allah ka ce ai wallahi kaza kaza kaza, ka san ba za a wannan da Allah ba. Dole ka za ka yi addinin ka akan dalili, ka waye mana, ka zama kana da basira, ka zama mai hankali. Kaka bari kowane jaki ya ɗauka addinin ka yana wasa da ita. Kaka yi da wannan da kai, damunan ta shigo kenan. Dole ka ba hankula. Na'am, muna cikin kisan Annabi Ibrahim. Muka ji jiya cewa lalle sunan mahaifin Annabi Ibrahim shi waye? Azara. Duk wani irin larabcin wani, ko ba Quraishi ne ko wane ne, ya zo maka wani ƙarya juye juye ya ce ai baba yana kaka waye waye waye, nan duk mahaukaci ne. Sai da duk iliminsa bai kai Allah ba, duk iliminsa bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya ce Azara, manzon Allah ya ce Azara, shi kenan ya kare. To me za ka ce mana a'a ai ba haka ba ne, ba haka ba ne, gashi a Banu Isra'ila, Isra'iliyat, ba ruwanmu da wannan. Sai haka lalle baban mahaifin Annabi Ibrahim sunansa Azara, kamar inda ya zo a Qur'ani da Sunna. Shi yasa mun ba ruwanmu da wani gwalangwalan mu tsaya muna ni b b b ai wasu malamai sun ce a'a, ai ba malamin da ya kai manzon Allah ko ba malamin da ya kai manzon Allah. Duk lokacin da manzon Allah ya ce kaza, ka ce ai ga wani malami ya ce kaza fa, to za ka iya barin musulunci fa. Allah ka iya barin musulunci. Idan aka ce maka manzon Allah, haƙuri kake yi, ka danna me munafincin da ke cikin zuciyanka, domin shi kaɗai ne Muhammadu Rasulullah, babu na biyu, babu wani wanda yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daraja. To mutane sun samu annabawansu da yawa, ba ruwansu kawai, zuciyarsu shine annabinsu, malamansu su ne annabawansu, ba maganan bin Allah, ba maganan bin manzon Allah. Ka duba ko hadisi aka kawo a zamanin, sai an samu wasu kwamiti ko wani masallaci an ga ana tunanin ya hadisin za a amfani da ko ba za a amfani da ita. Kuma wani kana ji a ce maka mushrikai ne. Kawo maganan manzon Allah fa shiru kawai za ka yi. Yi maka daɗi bai maka daɗi ba, haka za ka bi. Kai ma mai wa'azi daurewa za ka yi ka faɗa, zai musu daɗi ba zai musu daɗi ba, haka za a yi. Amma ina sun gina masallaci sun baka kujera, kai kuma tsoro kake yi ko ka zo ka faɗa musu gaskiya sai a kore ka. Ba mu zo mu ji Annabi Ibrahim muke tarihi shi, za ku ga inda yayi ai. Sai ka auna da wannan lalatattun malaman, ka duba wanda sun kai malaman musulunci, sun kai ma a kira su malamai. Irin wannan maganganun muke yi, sai wasu ke cewa ai kuna da zafi, kuna da zagi, kaza kaza kaza. Ina da wasu abokanai a makaranta, an suna can ba su dawo ba. Ya ce kai wani kana zafi, wani kana zagi. Dan shi na ce za ku damu, zan muku irin ta Albani da waye sunan shi Bamba. Ta Albani da Bamba ko ta Albani da Sheikh Jafar. Ka san Sheikh Jafar da ya fara dawowa sai ƙungiyoyi suka ɗan riko shi, sai yake kallon Albani, kai Albani ce ya cika zafi. Ai ba je ko ina suka sha bai ce za mu launching ko. Haka Bamba ya zo samu Albani, wasu na da Albani a Zaria, kai a Kano. Sai ce kai na Albani, kai Albani ka cika zafi da yawa. Ai a hankula ake bin mutane. Albani ya ce na san lokacin malami ne a boko, to kana karantarwa a university a lecturer wani me za ka yi? Kai ka zo ka faɗa ne ko ya ɗauka ko kai ya ɗauka. Sai ce a'a za ka zo wajen, sai ya ƙyale shi. Ana zaune wata ran sai aka yanke shawara tun ga malami ne na hadisi zai sa littafan hadisi ya fara karantarwa. Kun sai da ya shekara yana karantar da hadisi malam Bamba, Allah ya masa rahama. Sai ya sa Sahih Bukhari, yana sa Sahihul Bukhari sai ya zo babin kisan Khidir da Annabi Musa. To sai aka ce da ya zo wajen sai ya je ɗauko littafan su Sawi da waye da waye, duk littafan mushrikan nan zindiƙan nan.
Sai zo na ganin cewa ilimin haƙiƙa kafirci ne. Kawai sai in Kano suka ce a kashe shi. Sai gashi yana gudu, 'yan sanda suna riƙe shi. Sai ba ne ce, to ya ka iso wajen ko? Ka je ka zauna kujerar malaman ƙungiya da Allah, wani dawa za ka yi a wajen? Duk karatunka ba za ka yi abin da ya saba musu ba. Shi yasa wai dan mutum mu yanzu mun magana ya je ha kujera wancan masallacin yana mana raddi. Mu ai har yau baka zama malami ba wajen mu. Allah baka zama malami sai da ka gina masallacinka da gaske, ka ce za ka faɗa gaskiya, sai mu ga ya za ku kare da ita. Yasa duk wanda yake ganin muna zafi yana zagi mu, shiru muke, addu'a muke Allah ba shi daman gina masallaci. Allah da wayancan mallan ka ji suna rikici, sai dai gama a gefe ko muna daddanne shi, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Hala haka muke jira. Amma wai duk ka zo ka hau kujera ka je can masallacin an ba ka mana raddi, to amma yanzu kai ba malami ba ne a wajen mu. Tunda ƙarya kake ka faɗa abin da ya sa a wannan ƙungiyar wajen. Kai ka san ka ɗan na ƙarshe kenan ko? Allah ka juye na ƙarshe kenan. Kana zuwa ka ce to kun ga dai haɗa sallar nan ba haka malaman fiqh suka ce ba. Za su ce to wane tafi sai mun neme kai. To ga kai ba malami ba ne ai. Ai baka fara da awa malam. Dan haka haka za a ci gaba da haƙuri da mu, mu haka muke. Ba wata ɓarna da za mu gani mu shiru ko uban wa yake ba kama san wannan. Kuma inda za a ɓarnan nan so dubu sai mun magana so dubu. Kuma baka isa ka duke mu ba, kuma baka isa ka zage mu a idan mu ba. Wallahi ka zage ni zan iya ci glass ma in zage ka. Ka ce ubana in ce ubanka. Ba wani daga kafa, ba mu da kowa. Ko ka zo mu addini na manzon Allah ne ko ka ba mu waje. Ma ba wanda mu daga mu kafa. Shi yasa duk wanda ya haɗa sallah in ta je kan gaba za mu ga kiran sunan mutane ma mu ce wane, mu ce ba shi sallah. Eh, ya saba mu sunna mana. Tsoron sa muke ji. Kuna batar da mutane kawai da jahilcin ku a wajen. Ku zo ku karatu, kun kasa zuwa ku karatu, kun zo kuna ta jahilci. Yasa Allah kai ma ka ce taitayin ka dan za ku je kuna tsina shi kuma babu ruwan Allah. Dan na tabbata ba wanda ya buɗe su ya hura speaker ya ce zo ka haɗa sallan ka, kai ka je ka kanka. To ka waye mana, ka zama Ahlus sunna mana, ka zama kana ɗaukan ibadanka da muhimmanci mana, ka daina ɗaukan addini da wasa. Kawai ka ji sanyi a gari sai ka haɗa iska, kai sai ka haɗa sallah. Na aka taɓa wannan karatun a musulunci da haka. Saboda haka wannan shine. Saboda haka dole mu tsaya akan addini ko mun ɗacinta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa sayati ala nasu zaman, suka ce as-sabir ala dini ko kalqabid ala jam. Manzo Allah yake cewa wani zamani zai zo ma jama'a mai ƙoƙarin tsayawa addini, manzo Allah ce kaman ka riƙe garwashi mutane a hannunka. Ba zamanin muke ba. In dai ka ce za a addinin nan irin ta manzon Allah, duk duniya sai an yaƙe ka. Malaman ƙungiya, sarakuna, 'yan demokradiyya, talakawa, duka sai an zo an yaƙe ka, sai an soke ka, sai an ci mutuncinka. Wai me laifinka? Ka ce a zo a addini inda manzon Allah. Ga duk garin nan mai laifin muka ba mutane? Ba laifin da muka ba mutum, ba wanda muka taɓa cin kuɗinsa ko ba wanda muka taɓa zagi. Me muka ce? A zo a yi karatu, a zo a yi addini akan karatu, shikenan muka jawo matsala. Me aka fi so da? An so mu zo ne kawai a zo a yi kabbara, a tara jama'a, ƙungiya kawai a wuce. A nan shi man banza ne, wani dabbanci ne, an wuce wannan zamanin. Yanzu zamani ne kawai mutuncinka addininka. Ko ka tsaya ka karatu ko kuma a wuce mai a barka. Dan ko magana addini ake yin aka gama karatu ba sai dai ka tashi a majalisin ko. Allah nan gaban baka tsaya karatu ba. Yara yan kana aka ji suna magana da larabci ma, suna tattauna matsalan addini. Kai ko ga farin gemu sai dai ka wuce ce sannan ku yara. To baka saka magana ba. Lokacin da ake raba karatun kai ka tsaya neman duniya. Sai da haka mun ji tasowar Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya taso yana ƙarami da hikima da fitra ta musulunci. Haka ake so yaro ya tashi. Lokacin da yaron ka ya fara wayo, ka fara koyar da shi aqida, ka fara koyar da shi tauhidi, wane ne Allah. Amma ku duba zamanin da muke ciki. Yau da za ka buɗe makaranta, kana buɗe makaranta na an kawo maka yara 'yan shekara nawa? 4, 5, 6, 7, ka fara sa musu littafin aƙida, to duk sai an cire yara. To wancan ba mu san aƙidan shi ba, zai je ɓata aƙidan ya da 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 da. Yanzu a Abuja fa ina nan ustazan masu zuwa bara da sunan karantarwa. Duk wanda ya je Abuja karantarwa bara ya je, ka gaya masa ka cin na fara. Mabaraci ne, bara ya je. To wai idan suka je baran wai da sunan karantarwa, idan aka kama ka buɗe littafin aƙida kana karantar da yaron minista ko yaron wani mai kuɗi, to ka ci albashin ƙarshe. Ba maganan aƙida. Ko in ka zo karantar da shi ka tsaya a ina? A amma yayi yawa. Ka so zama malami ne? Ai alam tara kai fa ake tsayawa.
In ka jaje a ta ce to ustaz mun gode ya samu na sallah, sai ka wuce. Aqida babu. To kun ji shi tun yana ƙarami yake da me yake da aqidansa. Kun ji an gwaito cewa yana zuwa ya kai gunkin da mahaifin shi yake aikensa, sai ya sa ta ina a bakin ruwa, ya ce ke sha ruwa, ko kuma ya ce wa zai sai abin da ba zai amfane shi ba. Haka ya kamata ka zama. Ita tauhidi ba a wasa da ita ne. Mala ya ce wa man nazara fil kitabi was sunna tabayyana lahu anna Allah tabaraka wa ta'ala lam yadhkur lana wala nabi sallallahu alaihi wasallam shay'an an nasha'at Ibrahim, la an baladihi wala an zamanihi wala an nasha'atihi min as-sighar, kayfa nasha'a, kayfa rubbiya, lam yuzkar shay'un min hadha, wa innama awwal ma dhakara an Ibrahim salawatu wa salamu alayhi huwa annahu ja'a wa khataba qaumuhu fi ibadati lil asnam. Annabi Ibrahim ba inda aka buɗe Qur'ani ko sunan manzo Allah ka ji an ce sunan maman shi Saude, ko ta shayar da shi ko ba ita ta shayar da shi ba, ko ya taso shekaran shi ɗaya kai biyu kai uku, babu. Kullum mu kiyaye a Qur'ani. Jiya muka faɗa cewa ita duk kissan da Qur'ani ya zo maka da shi ita ce iya buƙatar ka, iya abin da zai amfani ka. Ba daidai ba ne ka zo ka ce to shi Annabi Ibrahim nan me sunan kawunsa, me sunan kaza, me sunan kaza, ba shi da amfani. Mu ji farkon ambato da Allah ya fama Annabi Ibrahim shine me lokacin da Annabi Ibrahim ya je yana barna mutanensa suke yana musu wa'azi tun yana ƙarami. Ashe aqidan annabawa, aikin annabawa, aikin malamai shine me ba sa barin barna in suka ganta. Shi kanshi Allah subhanahu wataala da ya yaba wannan al'umma yake cewa al'umma ce tsayayyuwa mai kyau, sai ce me? Sai ce saboda muna hani ga mummuna, muna umarni da me? Kyakkyawa. Wala duk wanda yake ganin barna yake shi wannan ba cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau fa malami ya je karatu sai da tsoron miyan gidansa, sai da tsoron kujeran ƙungiya kar a sauke shi, ba zai faɗa gaskiya ba. Masallacin da yake ba a sunna, masallacin da yake ana sa a sunna, amma an kai shi ce kai in na magana su kore ni. Haka Annabi Ibrahim da Allah shi ka koyi da rayuwarsa yana ƙarami, amma ya ga mutanensa suke shirka sai musu me? Sai ya tsayar da su. Ita barna ba a bari ta wuce, kowa ya ƙoƙari ya kawo da barna daidai me? Daidai iyawansa. Mun Allah ya ga ba mu dama za mu iya magana ko uban waye barna sun yi magana, ba abin da kai sa kai mana. To kai wata da za ka wani waje kai ma kana da wannan dama, ko za ka wani waje a zuciya za ka ƙi jinin abin. Amma mu da Allah ba mu damar magana, kuma ba wanda ya sai rufe mana baki duk duniya, sai dai za a kashe mu mu huta. Amma wallahi duk wanda ya barna sai mun faɗa ya barna. Kuma wallahi in ma mutum bai daina ba koma kiran sunansa. Annabi baba Annabi Ibrahim ba barna yi ba, da bai daina ba Allah ya kira sunan shi ko bai kira ba? A wasu ayoyin za ka babu ko wa iz qala Ibrahim li abi li abi li abi, da barna ta barna fa za a ce li abi azara, aka kira sunan ma ka sani. To mu an barna ka ta barna, wallahi za mu zo mu kira sunan ka, ba abin da kai su kai mana. Ƙarshe ne kawai ka ce mu je station ko? Mu je station din ma. Ai su wajen din ba mahaukata ba ne police ɗin ko? Magana ce kawai. Saboda haka wannan shine. To shi sa su annabawa ba sa ganin barna su shiru. Da a ce mutanen baya suna ganin barna su shiru, da addinin bai iso maka ba yau. Da baka samu addinin da kake so ba. Shi yasa wajibi yake kan musulmi shine me? Duk inda ya ga barna ya me? Ya yi maganin ta daidai halin da zai iya yi. Amma ka ga barna kai shiru, to kai ma kana cikin me? Mabarnanta. Ai ba banza Allah ya kawo mana kissa a cikin Qur'ani ba, kissan masu kama kifi ran Asabar ko? Allah ya ce kar ku cafke kifi ran Asabar. Sai wani ya ce, sai wasu suka ce to za mu yi wa'azi, wasu suka ce ku ƙyale su ba ruwanku. Da Allah ya tashi bala'i a Qur'ani, Allah ya ce wa ya tseratar? Wanda suka yi wa'azi kaɗai kawai. Wanda ya ce ba ruwansa da waye, Allah duk haɗa ya mai da su birane. Kai ma mutane suna kuskure, kana dama kai musu magana, amma kana tsoron abin miyanka, kana tsoron kujeranka. To idan Allah ya tashi sako da bala'i da masifa da zunubin duk za ku haɗa ne. Don duk wanda ya ga barna yana da damar yin magana ya yi shiru, to yana da lada, yana da zunubi a cikin me, yana da kaso a cikin wannan barna. Domin kuma ba mu san ba ma so mu tafi lahira da kasan wani katon banza, ka je ka saba wa Allah, ba muka saba wa Allah kuma mu je lahira a raba da mu. Ba za mu yi wani gangancin ba. Shi yasa za mu faɗa maka a nan duk ma me zai faru ya faru. Amma dai a je lahira Allah subhanahu wataala ya ga cewa mun yi iyakacin namu.
To wannan shine Annabi Ibrahim. Kun ji iya tasowan shi da abin da Allah ya faɗa a kansa. Sai haqiqatu da'wati Ibrahim alayhi salam. Haƙiƙanin da'awan Annabi Ibrahim ita ce da'awan waye? Da'awan annabawa irin ta manzon Allah yayi. Sai ka auna da wannan mutattan malaman naku ne yanzu. Da Allah da'awan su dai da na annabawa? Kai ka auna kawai. Duk wani ma da ka sani a Najeriya, ba ce ma kowa ba. Za ka ji da'awan Annabi Ibrahim, sai ka ɗauko da'awan wannan malamin, yana burge ka ne, kana son shi ne, waye, sai ka auna. Wala duk wanda ba wannan da'awa yake ba yana aikin banza, aikin wofi ne. Wala da ya je kasuwa ya sai da mai fan da breziya na mata da ya fi masa alkhairi. Wallahi ya fi masa. Amma ya zauna yana cin amanar musulunci, yana cin amanar da'awan annabawa, an kashe annabawa, an kashe sahabbai, an cutar da su akan wannan da'awa. Kai kuma ka da kai inda demokradiyya su maka masallaci ko ƙungiya ta kira ka ta maka rawanin shedan, shikenan sai ka zubar da da'awar musulunci, ka watsa da da'awar musulunci, wai baka so ka tashi a yunwa, talauci, waye da waye. Wa kake faɗa ma? Annabawa su ba da rayuwarsu su zo su yi wannan da'awa. Ku ji ai kowa sun me aka ma Annabi Ibrahim ɗin ko? Ai ƙarya kake kai da'awa ɗin ta annabawa, wai ga yan demokradiyya suna bin ka, ka ga wasu sarakuna suna shi da kai, ka ga yan ƙungiya suna shi da kai, ƙaryan banza ne, ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Annabi Ibrahim, ku duba me suka so su masa, ƙona sa suka so su masa ko? To kai ma duk lokacin ka ce a zo a yi da'awa ta annabawa, kai ma abin da yake jiran ka kenan, ko kisa ko talautarwa ko duk wani abu dai na duniya, amma ba za su ƙyale ka ba, ba su taɓa ƙyale ka ba. To shi kuma yana tsoro, ya fifita rayuwar duniya akan Allah, akan aljannan Allah. To ya yarda da'awan annabawan ya mutu, shi dai cikinsa me? Cikinsa ya ɗauka, ko kuma kujerarsa kar ta wuce. Ai kai ne shugaban majalisar malamai, kana nan a kai. To duk wata hadisi ya taɓa ta malaman na ƙungiya rai ba za ka faɗa ba, sai da me? Kare kujeranka. Wannan mahaukaci ne, bai san me yake yi. Za ku ji hasalin da haƙiƙan da'awan Annabi Ibrahim, wanda manzon Allah, Allah ya ce irinta, shi kuma Allah, manzon Allah ya ce kuma me? Sahabbai su irinta, malamai kuma suka yi irinta a baya, kuma har yau ana samun malamai suna yi. Shi yasa abin haushi, wai kai kana tunanin idan baka tsaya kai da'awa ka kare musulunci, musulunci zai mutu? Ƙarya kake. Musuluncin nan zai ci gaba, ko musuluncin nan ita zai ci nasara ƙarshe. Abin haushi ne, ka sa hannu ko baka sa hannu ba, an yi da kai ko ba yi da kai ba, wallahi tallahi sai musuluncin ta yi nasara. Kowa ya san wannan. Shi yasa in ka je ka taimaka musuluncin kanka kaiwa, in ma ka yi taimaka musuluncin kanka kaiwa. Sai haka wannan shine hakikanin da'awan Annabi Ibrahim. Zaka ji yau sai ka auna duk wani malami a Najeriya, sai ka auna shi tsakanin da Allah, wannan da'awan yake? In ba ita yake fita batun shi, ba malami ba ne, dan kasuwa ne. Ya daina baka sha'awa ma kwata kwata, sai da hallaka ka zai yi, ba zai kai ka bai tudun na tsira ba, cutanka zai yi, dan fowa nan ne, mayaudari ne. Ka fita batun shi, sai ka samu malamai masu da'awa ta annabawa, ka tsaya ka yi me, ka tsaya ka bi su, ka samu lahiranka. Malam ke cewa wal ayatu allati tabayyana haqiqatu da'wa Ibrahim salawatu wa salamuhu alayhi kathira jiddan. Malam ya ce ayoyi da suka suna bayyana asalin da'awan Annabi Ibrahim suna da yawa. Fi kitabillahi tabaraka wa ta'ala, suna nan jamfa jos a cikin ina? Qur'ani. Ga sunan maƙi a Qur'ani. Fa minha qawluhu tabaraka wa ta'ala. Gashi nan daga cikin da'awan Annabi Ibrahim, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushriki. Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne. Da'awa yake yi kai tsaye wajen Allah, bai karkatawa, ba compromise, babu shi a da'awan musulunci. Sai duk malaman ku yan compromise ne dukansu. In kaga ya fito ya ciccika wancan, ya zage wancan, ƙungiyar su ba ɗaya ba. In kaga ya cika wancan, ya zage wancan, a tafiyar su bata zo ɗaya ba, bai ba shi abin duniya ba. Dukkan su haka suke. Shi yasa duk kafircin da yan demokradiyya su yi ba zai iya magana ba, saboda su suke gina mishi masallaci. Wannan ne da'awan Annabi Ibrahim nan. Annabi Ibrahim miƙaƙƙe ne, bai karkatawa. Haka manzon Allah shi ma yi da'awa, bai karkacewa. Haka sauran sahabbai suka yi, ba sa karkacewa. Haka limamai, malamai irin su Imam Ahmad, Malik, Shafi'i suka yi. Amma yau da an raina mutane hankali, sai a za wani fasiki da sunan malamai, wai kaga Ibn Taymiyyah anguwan nan, kai ka jire na hankali.
Ka san waye Ibn Taymiyyah kuwa? Ka san waye Imam Ahmad? Aka samu wani shashasha kawai ya zo na karanta jarida da sunan ilimi, ya gama ya tashi, wani ya ce, "A kai, wancan Shekul Islam ne." Wannan cin amana ne, baka ma san waye kira Shekul Islam ba. Ba sa ganin barna su bari, kuma da'awansu da'awan tauhidi ne. Amma shikenan kawai 'yan demokradiyya sun yanje muku ga irin addinin da za ku yi. Kun san 'yan demokradiyya suke rubuta malaman ku fa irin da'awan da za su yi ba. Su suke rubuta musu. Duk malaman Najeriya suna na rubuta musu. Bai isa ya da'awa da ya saba ma demokradiyya ba, dan za su cafko shi, amma ba su cafko shi ba za su ce a ƙwace masallacinsa. To shi kuma da ya asarar masallacin nan, da ya asarar tuwon gidansa, gwara addinin ya mutu. Dan ba ku gane abin haushin ba, suna kashe addini. Da a ce ba sa kashe addini, duk ranmu, hankalin ranmu ba zai ɓace ba. Kashe addini suke yi. Yanzu da a ce za a samu anguwan duk a ce malaman Izala ne, tauhidi ya mutu, aƙida ya mutu. Ba ran da za ka ta da aƙida. Sai dai a baku da Risala da Ishmawi da Ahalari, ku zo ku ta rikici akan tsarki, wannan ya ce so biyu ake, wannan ya ce so uku, har ku gama rayuwar ku tafi wutan jahannama, ku san Allah ba. Ba za su iya ba. Lokacin da ka zo da'awa malam, a sa a koya mutane sanin Allah shine na farko. Ka san hakkin Allah a kanka, ka san me za ka yi wa Allah, shikenan. Ya fi ka tsaya kana koya mutane tsarki. Ku zo ku ta rikici akan aure, ku ta rikici akan rabon gado, ku ta rikici akan zakka da sauransu. Bayan wanda kuke rikici akan sa arna ne, ba san Allah ba. Sai kuma kana tsoro kar ka ce bari ka zo ku yi aqida tauhidi, mabiya za su gudu ko? Mabiya za su gudu, gaskiya ne. Duk lokacin da aka yanta da mutane tauhidi aqida, ba ka samu mabiya ba, tsakanin da Allah. To sai ka tsaya, idan kai shashasha ne, jama'a ne naka su suke burge ka, ka tara mabiya. To gaskiya za mu shawara kakkai da'awa. Amma kai da'awa kakkai yin ta annabawa. Kai da'awan ƴan ƙungiya da da'awan ƴan demokradiyya, to za ka samu jama'a. Amma in dai kana so a zage ka, a ci mutuncin ka, kai da'awa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa tauhidi ita ce farko. Babu tauhidi babu me? Babu bayani. Tauhidi ita ce farko. Yaran gidan ka fara musu da tauhidi, matan gidan ka fara musu da tauhidi. Mutum ne ya shigo musulunci, ku fara masa da me? Da tauhidi. Abin da ya kamata mu yi kenan. Allah ke cewa shakira li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratal mustaqim. Allah ya ce wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Da wanda yayi sai Allah ya ce mun zaɓe shi duniya lahira. Thumma auhayna ilayka an ittaba'a millata Ibrahima hanifa. Allah ya ce manzon Allah ka bi hanyar mahaifinka, shine waye? Annabi Ibrahim. Idan za a ce manzon Allah ya da'awa in ta Annabi Ibrahim, kai jira kake sai an ce maka da'awa in ta Annabi Ibrahim? Tauhidi tsantsa. Allah yake cewa ma kana mina mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance a cikin mushrikai ba. Allah ya ci gaba da cewa qul inna huda fa qul innahu hadani ko rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Ga sunan da yawa ayoyi, kullum Allah sai ya kawo, sai ya kawo, sai nan ka cewa Annabi Ibrahim me ba mushriki ba ne. Kuma da bai zama mushriki ba, ba ja ba yayi ba, ba ja ba yayi ba. Yace to an tunga ni ban shirka ba shikenan. Dan ka san akwai wani yana nan yanzu, to shi a ganin tunga baya shirka, kuma ga dimbin karatu ba a kansa, ga ilimi a kansa. To amma tunga baya shirka shikenan, sai ya ja baya. Wannan baka yi da'awan annabawa ba. Da'awan annabawa shine lokacin da ka tsira ga shirka, sai kuma me? Ka yaƙe shirka, ba a barin shirka. Ba ka cewa dan kai ba ka shirka shikenan komai ya wuce, a'a, sai ka yaƙe ta. Ba ka cewa dan ba ka yin bid'a komai ya wuce, a'a, sai ka tumutumu da ita. Ba ran da za ka bid'a kai shiru, sai to ani ba rana ba dai ni ba na yi ba, a wannan baka zama baka ɗau hanyar annabawa ba. In ba ka yi kuma dole sai ka tsaya ka me? Ka yaƙe ta. Saboda haka duk ayoyin da za ga me, da za ga an ka Annabi Ibrahim, sai ga Allah ya wanke shi cewa me, lalle Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne. Malik ya cewa fa nabbaha Allah tabaraka wa ta'ala kathiran fi kitabil aziz ala anna hazihi qadiyatul muhimma. Da yawa a Qur'ani sai Allah ya nuna mana cewa lalle ita wannan maganar tauhidi, maganar aqida, magana ce fa mai muhimmanci. Wa hiya anna Ibrahim ma kana mushrikan.
Shi za Allah yake ta ce mana Annabi Ibrahim bai kasance mushriki ba. Shi yasa ma Allah bai yarda mu kasance mai mushrikai ba. Da yawa har yanzu ana ta buga misali, a mutane sun kasa gane illan shirka, sai da mutane ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da wuta ba, su yarda da aljanna ba. Shi sa har yanzu an kasa gane mecece mai shirka, ya kasa gane muninta. An buga misali, an buga misali, amma shi ba abin da ya shafe shi. Idan dai zai samu kuɗi, ba abin da ya shafe shi, ba shirka ba, ko Allah ma sai ya zaga. Daga baya zai ce maka ai dan zai ce mishi istighfari ko ba, ai ba komai, ka dan yi mana istighfari za ka yi. Har yanzu mutane sun kasa gane. Mun wasu sai na mutane za su gane, zuciyarsu ne ya yi nisa da lahira malam. Mutane duniya kawai suka sa a gaba, ita suke bautawa. Amma har yau mutane sun kasa gane me ake kira shirka. Allah ya nanata Qur'ani, ya nanata Qur'ani, ya nanata Qur'ani, amma ina, ko a jikin mutane. Malik ya cewa walidhalika lamma fataha Allah Tabaraka wa ta'ala ala nabiyhi Makka sharafaha Allah, dakhala Ka'ba fawajadu rasmu Ibrahim wa Isma'ila salawatu wa salamu alaihi wa huma yastaqismani bil azlam. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله إن استقسما بالأزلام أبدا، وإن هنا بمعنى ما النافية. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ci Maka da yaki, sai ya shiga Ka'aba. Yana shiga Ka'aba sai ga sun drawing din waye, sai ga hotunan Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suna me, suna camfi. Sai manzo Allah ya ce wallahi ƙarya suke yi, Annabi Ibrahim bai taɓa yin camfi ba, Annabi Ibrahim bai taɓa shirka ba kwata-kwata. Yasa za mu zo mu ji abin da malamai suka yi, dan in muka faɗa haka wani zai shiga Qur'ani ko ya ce ai lokacin Annabi Ibrahim walamma ra'a qamara ko qala hadha rabbi ko falamma afala qala la yuhibbul afilin. Wasu malamai suka ce ai gashi ya ce hadha rabbi, cewa wannan watan menene, Ubangiji ce, kuma Allah ya ce bai taɓa yin shirka ba. Za mu zo yin bayani a kansa. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba su taɓa shirka ba, ya ce kuma ƙarya suke. Manzo Allah ya sa a goge wannan hoton. To kaga Annabi Ibrahim bai taɓa shirka ba, Annabi Ismail bai taɓa shirka ba. To sai mu ci da da'awan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim alaihi salam da ya fara da'awa sai ya fara da waye? Da baban shi arne. Baban shi arne ne, mushriki ne. Da ya tashi da'awa sai ya fara daga gida. To yawanci matsalar da muke samu kenan ko? Shi sa shi kai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai Allah ya ce wa anzir ashiratuka aqrab. Allah ya ce fara daga gida. Manzo Allah kuma yi aiki da ayan Qur'ani, ya tara duk danginsa, ya ce to ga abin da zo muku da shi, ku bi ni ku tsira, ku saba muku halaka. Sai wancan kawun nasa ya ce alihada jama'atana ya Muhammad, tabballaka. Ya ce kai Muhammad, wannan abin yasa ka haɗa mu, ka Allah wadar da kai. Sai Allah ya saukar da aya ya ce tabbat da ya rawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wani yana tsoro a cikin dangin nasu akwai kawunsa, wata da shi ya gina masa makarantar da yake da'awa, kuma wata laƙatar mushriki, kaga akwai matsala. Mamansa wata da ita mushrika ce, ita ke bashi gudunmawa in aka taso maganar da'awa. To kuma gashi yanzu ya fahimci cewa lallai iyayensa suna kan bata, suna kan bid'a, suna kan shirka. To ya za a yi ya yi musu wa'azi? To sai ta kama kame, ya ta kama kame, ya ta kama kame, ya ta kawo uzuri wanda ba su da amfani. Me tsoron shi? In ya je kira kawun nan nashi, to ba shi yake aiko masa da kuɗin kaza, kuɗin kaza. To kawai sai ya haƙura. A wannan bai yi mai da'awa ta annabawa ba. Da'awan annabawa daga gida ake farawa. Kuma yana cikin matsalar da muka samu Ahlus sunna a wannan zamanin kenan. Ahlus sunna ga sunan za su je waje su yi wa'azi, suna ta shigar da jama'a, amma sai ka samu gidansa akwai mushrikai da yawa a gidan, akwai yan bidiya da yawa a gidan. In ya mutu ma yaransa za ga babu alamar malanta a jikinsa. Yanzu abin da ke damun Ahlus sunna ba kenan. Mutum ya shagalta da me? Da waje, ya bar cikin gidansa. Wannan kuskure ne. Ya kamata a ce mun fara daga ina? Daga gida. To sai Allah ya kawo mana tarihin Annabi Ibrahim, cewa Annabi Ibrahim daga ina ya fara? Daga gida ya fara. Da wa ya fara?
Da mahaifinsa. Me yasa Allah bai ce mahaifiyansa ba? Saboda bai baka maka labarin ta ba, baka buƙatar sani. Mahaifin ne ya fara me? Ya fara magana. Kuma akwai sirri ai ko? Idan baba ya zama mutumin kirki, uwa za ta zo me? Mutumin kirki. To akwai me? Akwai dalilin yin haka. To sai Allah ya fara nuna mana cewa lalle shi Annabi Ibrahim da ya tashi da awa ya fara da waye? Da mahaifinsa ne. Kai ma mahaifinka a gida in ka fuskanta mushriki ne, arne ne, ba soyayya ba ne ka bar shi ya mutu. Ba soyayya ba ne, ba soyayya ba ne. Soyayya ne ka je ka same shi, ka samu siga da za ka yi mai kyau, siga mai kyau da za ka yi masa na mai na da'awa, ka kira shi. Amma ba daidai ba ne ka zo mai ka ce a'a, ai kana tsoro kar a ce ka masa rashin kunya, kana tsoro ka ku faɗa da babanka, kana tsoro ka ku kaza, ka ku kaza. Wannan ba soyayya ba ne. Haka babanka mushriki ne, haka babanka dan bid'a ne, yana take wando, yana ase gemu, ba abin da ya shafi shi da sunna. Dan uwa, idan ka fahimci sunna, ba daidai ba ka ji tsoro ka ce a ni ba ruwana. Kana cewa ba ruwanka ne, babanka ya hallaka fa. To akwai soyayya tsakaninka da shi? Yanzu duk da wainin da kana jariri, sakamakon da zaka masa kenan. Idan ka samu mahaifinka yana kan bidi'a, mahaifinka yana kan shirka, zaka samu hanya mai kyau da zaka isar ma da mahaifinka da awa ne. Annabi Ibrahim, za mu ci irin lafuza, za mu ji irin hanyar da ya bi mai kyau don ya jawo hankalin mahaifinsa. Sai ka kai ma wajibi ne a kanka ka samu hanya mai kyau ka jawo mai hankalin mahaifinka. Mun taɓa kawo kisan Hassan da Husaini ko? Suna tafiya sai suka ga wani mutumi bai iya alola ba, bai iya me alola ba. Mutumin nan yana tauka ma calansa kawai. To sai suka ce wannan ko sai mun gyara masa alolansa. Ta ya suka yi? Wallahi sai mutane, sai Hassan da Hussein suka je suka ce, baba, muna musu da ni da ƙanina ne, na ce na fi shi alola, ya ce ya fi ni iya alola. To da Allah muna so kai mana mai alƙalanci. Sai Hassan ya yi alola, sai Hussein ya yi alola. Sai ka ce to baba, waye alolan shi muke? Sai ce yara, ai kuna ku da sauƙi, ani ne ma ban iya alola ba. Lala an gyara ko ba gyara ba? Ya ce shi ne ma bai iya alola ba, ai kuna ku da sauƙi. Sai ya gyara alolansa. Akwai hanya da yawa da ake bi. To kuma ba daidai ba ne ka zo ka ce mu bi hanya guda ɗaya. Akwai wasu ustazai marasa hankali, ba su ma san me suke yi ba, ɗan usulubi ko? Ba daidai ba ne ka ce dole in za a gyara sai abu mai hanya guda ɗaya a Qur'ani, wa qula lahu qawlan layyina. Ba daidai ba ne. Wannan rashin fahimtar addini ne malam. Ka je turawa su buga kwallonka ne, ka zo ana cewa udu ila sabili rabbika me bil hikmati, su bai zuwa wa mau'izatul hasan fa, bai zuwa da nan ba, sai tsaya a hikima. Kuma mun sha kalubalantar su, mun ce je su ɗauka tafsirai su gani me ake nufi da hikima. Shine a kitabu wa sunna, ba wai ka je ka tsaro maganar zuciyarka zo ka faɗa mutum ba. Qul inna ma unzirukum bil wahyi. Manzo Allah da me yake da'awa, da me yake wa'azin? Da Qur'ani da sunna. Idan aka sauka ya ayyuhal kafirun, manzo Allah koyewa yake yi? A ce kai Allah ta yi zafi, ban dai wata usulubi sai da sa'ansa. Kai ne turawa suka lalata kwakwalwanka, suka lalata tunaninka. Saka ba ma ɗaukar hanya ɗaya na isar da da'awa. Da kulli makan maqal wa kulli maqal makan. Idan mun ranka mutum ne mai son gaskiya, sai ka ji mun zo maka me a sauƙaƙƙen murya. Mun san ka kai mutakabbiri ne, munafiki ne, mai girman kai ne, ƙarya kake, mu zo mu maka ƙaular layyinan. Shi ma ai Musa da ƙaular layyinan ya fara ko? Da Allah wa zai na alarama da me ya kare annabi Isa Musa? Allahumma innaka ataita fir'auna ko wa mala'uhu zinatal hayatid dunya lidillu. Sai ce me addu'a yi musu, ba ƙaular layyinan a wajen. Ya ce Allah ka tsine masa da dukiyarsa, kai Allah ka masa albarka, ya Allah kakka an sani imaninsa ko ya yi imani. A'a, ina ƙaular layyinan na jiya? Amma ko ka je turawa sun ɓata tunaninka, a yau ka ji wani Ustaz no kana zafi, mu dan sassauta, ka gane su mutane sai an wasu mutanen bayan kowa ya yanka tiket ɗin wutan jahannama a cikin mu, kowa ya ce ba zai ba Allah fa a zamanin nan, wai ga zai ce wai a dan sassauta a masa me? Ga mutuwa tana ɗaukar mutane kawai anyhow. Shi yasa ba kowa ake masa ƙaunar layinin ba. Mun san kai jahili ne, baka san karatu ba, kuma muka zo sai maka me mai gida, salamu alaikum, ai gashi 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 gashi. A kana cewa kai malamin karatu ne, kana hawa kujera kana wa'azi, kuma ka zo kana shirme, kuma sai mu zo maka ƙaunar layinin, a ina za mu maka wannan karatu?
Kada mu ce kai ba karanta littafin Allah ba ne, in ka karanta me ya ka amfani da shi? Girman kai ko? To Allah ya tsine masu girman kai, ba ruwan mu da kai. Saboda haka ba kowa ba ne, da'awa ba a zuwa da siga ɗaya. Shi yasa in ka ji muna zafi ba matsala, kai ka hau speaker kai sanyi. Shikenan, amma dai ka ji tsoron Allah ka faɗa me? Ka faɗa gaskiya. Shikenan karatu. Mun ji muna zafi muna ai mun ji hau speaker kai sanyi. Magana ba ya ƙare ba. Dama ba daɗi a gari a ce duk malaman gari suna da zafi ko? Kuma haka babu daɗi a ce duk suna da me? Sanyi, sai a me? Miss. Na masallacin a yi zafi to ba matsala, ka je wancan su sanyi, amma su faɗa me? Gaskiya. Su tsaya a yi sunna. Amma kusan me sanyi a wajen mutane? Wani kaga ya kuskure kaka faɗa masa, in za ka faɗa masa ka faɗa masa wai gaskiya, wai ka ɗan masa kwana kwana. Sannan sanyi a wajen mutane yau, in kuka karatun hadisi kowa kakkaɓa rigarsa ya tashi. Amfani da hadisin fa ba za a yi ba. In ka ce a zo amfani da sai a ce me kana da zafi. Ya zo da zafin ne mun kallo muna jira muna kula mutane akan shi. Mu wallahi ba mu kula ka akan wannan ba. Sai da aka fara daga gida, ka samu mahaifinka, ka samu usulubi mai kyau da ya dace da shi. Da ya dace da shi. Shi ma kanshi Annabi Ibrahim za ku zo ku ji. Shi ma da me ya fara layinan ko? To da yake zuciyan kafiri kafiri haka yake. Zuciyar mushriki, zuciyar mai girman kai haka take. Ko mai ka faɗa masa, ko ruwan sanyi ka sa a zuciya in ta narke, sai ya nuna maka asalin halinsa. Ƙarshe ya suka da Annabi Ibrahim ɗin. Me suka yi? Tabarra. Ya fa mishi ya abati, a ƙarshe fa ya ce ba ni ba ka. Amma kawai sun je sun buga ƙwallon ka zo kai ne mai usulubi. Sai ka ce da usulubinka. Ya ce ba da nabiyullahi Ibrahim da'watu bi abihi. Farkon da'awan Annabi Ibrahim ya fara da waye? Da mahaifinsa. Kai ma za ka yi da'awa Ustaz, ka fara daga ina? Daga gida. Ba daidai ba ne babanka yana sa laya ka zo ka damu mutane a majalisin karatu, ya haramun ne, ka ce na ubanka ne, da ka damu mutane. Ka fara a gida tuko, ku fara yi da babanku yi baran baran, sai ya daina sa laya, sai ya daina shirka, yawwa sai ka zo waje kai me? Ka kira mutane. Dole mutane su gane wannan. Wa tatallafa ma'ahu a'zamu tatalluf. Kun ji usulubi. Annabi Ibrahim ya masa usulubi ne 'yan zamani, asalin usulubi. Ya masa mai sassauci, ya masa kalmomi masu sauƙi. Shi yasa ta in wannan usulubin na kalmomi masu sauƙi sai an koya maka. Za ka je a kowane layi wani ba shi da girman kai, wani ba shi da hayaniya a kansa, wani bahisul haƙƙi ne kawai. Shi wallahi daga sai gaskiya yake buƙata. Kana ce masa wane wannan abun bid'a ne, ga suna nan, zai ce na gode Allah saka maka da alkhairi, kuma ba zai ƙara yin wannan bid'an ba. To wannan mene wani daga masa murya? Amma ka ba mutum karatu ya bid'a ce, da shi za ku karatun fa, gobe sai zo ƙara natawa. In ka mishi magana ya ƙana, in jibin kai magana ma sai ya zage ka. Kai kuma kawai da ke dan mara zuciya ne sai ka zo gobe ka ƙara bin shi a hankula. Ai ba wannan karatun. Babu wannan karatun. Shi za mu muna cikin ma a cikin aqidar mu shine in ka zo muka yi karatu da kai muka kana sa karatun za mu nika tuna maka fa. Shahaba Ustaz ba da kai muka karatun nan wannan babu kyau, me kuma na aikatawa? Ba ma ƙyale kan muka karatu kuma baka mai shiru. A'a. Sai mun dinga tunawa maka Ustaz karatun nan muka yi da kai babu kyau, bid'a ce. Amma kawai an bar mutane, wai an bar mutane sai abin da suke so, ba zai yi ba. Ba zai yi ba, kusan bala'i masifan da suke zuwa ba ne. Yanzu ba gabaki ɗaya mutanen da yawa arewa mutuwa suke kaman kajin agirba. Ko kuna wanke gawa ne kuna sa shi a wutan jahannama. So da ya rayu ya ƙi yin addinin. Ya ƙi yin addinin. Yanzu matasa ba addini ba ne a gabansu. Shi kawai ina zai haɗa kuɗi kawai ya aure. Ko ta wani hanya shi kuma babu ruwansa. Yanzu matasa fa a can yanzu a nan ma da can arewa fa caca suke yi ba. Nan su da ja an ka shiga da sauransu. Za ga suna mai nan ja bed nan ja. Wai hakkin suke wai gatan saurayi. In yi bayan la'asar ya ɗan shawon kansa sai je ya yanka tiket. Kawai ya yanka ya kuɗinsa. To in wannan za ku dinga cewa dinga lallashin shi zai dawo. In mutuwa ta ɗauke shi a wajen fa. Mi asaransa? Mu masoyanka ne fa gaji muna maka haka, wala soyanka muke, san ka muke da alkhairi. Yasa muka ka karkace sai me sai mu ƙoƙari mu tunatar da kai. To ku jin da Annabi Ibrahim ma mahaifinsa, nan za mu ɗauka darasi cewa lalle lokacin da aka je ka kira babanka yana kan shirka, to sai ka me koyi maganganu masu daɗi.
Ba a ce ka yi tawilin ayoyin Qur'ani shine magana mai daɗi ba, ba shi ake nufi ba. Ba a ce ka yi manzon Allah ƙarya shine magana mai daɗi ba, ba shi ake nufi ba. Me ake nufi? Wajen isar da saƙon ne. Shi ya samu mai kalmomi da za su masa daɗi. Wa haza misdaqu qawluhu qaulullahi tabaraka wa ta'ala. Wannan kuma abu da Annabi Ibrahim shine gaskata faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa wa anzir ashiratakal, kai mai da'awa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka fara da me? Da danginka na kusa. Fa ba da bi aqrabin nas ilayhi, sai ya fara da wanda yafi kowa kusanci da shi, wa huwa abuhu, shine me? Babansa. Babanka yafi kowa kusanci da kai. Kaga babanka ya fa yanke tiket din lahira, tiket din jahannama, ka je ka bar shi. Wallahi, wallahi ba soyayya ba ne ka bar shi. Ka tsaya ka zo ka mishi za ko daga baya za a ce ka masa rashin kunya, ƙarshe me za ka ce? To baba, yi haƙuri. Eh, ba dai an gama ba? Ya sa laya ka hana, baba layan nan ba kyau, ya ƙi hannuwa, ka kama ta ka tsintsinka ta. In ya zo zai kira su zuciyawa ne ya hawaye ko ya zage ni, ya ci mutunci, ba kuma in da an daina sa layan ba matsala. Daga ce baba, yi haƙuri, ba shi kenan ba? Ai ka san ba makami mafi girma wajen wanda aka ma laifi kamar me? Ya haƙuri. To shi kenan ya wuce. Kaga dai amma an kashe me? Laya. An yi da'awa ko bai da'awa ba? Amma ka zo kana ta shisha ba jikin shi har sai ya zo ya mutu ya taɓa wutar jahannama, me amfanin sa? Sai da haka haka yake. Malai yake cewa walam yadhkur lahu tabaraka wa ta'ala lana shay'an an ummi. Bisa Annabi Ibrahim ba inda Allah ya ambata mana me? Mahaifiyansa. Sai ka zo ka tambayi malami me sunan mahaifiyansa, ya take, wannan iskanci da addini ba ka buƙata. Shi sa Allah bai kawo maka ba. Wa inna ma zakara lana abahu, Allah ya ambata mana me? Mahaifinsa ne. Fatatallafa fi da'wati ma abihi kama qala Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Ibrahim sai ya mai sadda sadda a hankula wajen kiran me? Mahaifinsa Annabi Ibrahim. Yake cewa wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Allah ke ba mu labarin Annabi Ibrahim, yake cewa lalle shi Annabi Ibrahim ya kasance annabi kuma ya kasance as-siddiq, mai gasgata Allah. Kai yau kana cikin as-siddiq kuwa? Kana karanta aya kana gaskatawa, ko kana karanta ne ana maka tafi ko ana kabbara? Wannan muke ciki kenan. Gabaki ɗayancin malaman naku na Najeriya ba sa gaskata Allah. To da suna gaskata Allah ba za a ba su masallaci ba su kashe da'awan Allah. Shi yana ganin har yanzu bai yadda ba, wai idan yayi wa Allah aiki Allah zai biya shi, Allah zai kare shi. A'a, shi bai yadda ba. Shi yasa an kawo tallan masallaci, an kawo tallan makaranta, an kawo tallan kujerar aikin hajji, zai iya mutsuke hadisin manzon Allah ko ya mata kwana ko ya karya aya ko ya kaza ko ya kaza dan kawai samu abin da ya samu. Wai daga tana cewa wai in ka bi gaskiya a zaman nan wai za a kashe ka, in ka bi gaskiya a zaman nan za a talauta ka. To sai me? Sai me? Ita duniya ne matsalanta. In ka ba rayu a cikin kuɗin mutuwa za ka yi ko? Amma kana a cikin talauci me za ka yi? Mutuwa za ka yi. Kuma duk ba zai hana ku haɗu da Allah, Allah maka hisabi ba. Shi yasa a daina cin amanan addini. Daga ci amanan addini gwa ka kai addini. A daina cin amanan addini. Za ka yi da'awa, ka yi da'awa irin ta annabawa. Ba za ka yi da'awa ba, wuce kasuwa ka je ka nemi kuɗinka, ya fi maka sauƙi. Dan a lahira Allah ba zai maka tambaya ba. Amma a nan da sunan malanta kawai ku zo ku ta cin amanan addinin musulunci, ba koya mutane aƙida, ba koya mutane tauhidi, ya za zuwa tara su da falalan azumi da falalan zakka. Wannan ba addini ba ne, wannan ba da'awa ba ne, ba da'awa ba ne. Akwai wasu masu usulubi, wai shi yana ganin to ai a fara daga nan a ɗan jawo ra'ayinsu, to idan suka yi yawa suka yi yawa sai mu zo a fara. Ƙarya kake yi, munafiki. Kana cewa za ka aje tauhidi ku fara kaɗan kaɗan, suna taruwa. Me tara su? Ƙarya ne dama ya tara su. Dan da ka fara cewa to kitabu tauhid, Bismillahir rahmanir rahim, in aka karatun farko, sati mai zuwa baka ganin kowa, za su watse, za su watse. Shi sa ka tsaya ka samu mabiya akan gaskiya, ka gina dawa akan gaskiya, ko da ka kai shekara 100 kafin ka samu mabiya, dama kai ba su ba ne a gabanka. Amma duk ustazan su lallace, burin shi kawai ya karatu ai kabbara, ya ji masallaci ya girgin, sai ce to yauwa yanzu aka zo wajen. Wannan ba hankali ba ne, wannan ba tunani ba ne. Duk mu duba da'awan mutanen kirki, hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su bi suka fara da'awan.
Yanzu yana da mabiya nawa manzon Allah? Biliyan 5 da wani abu sun kansu turawa suke faɗa. Ka gani? Bai ce ya damu dole sai an yi da wuri an cika da wuri ba. Ba ga manzon Allah ya ba, a hankula ake bi, in dai gaskiya kake faɗa ko bayan mutuwan ka sai ta yi aiki wallahi. Wallahi in ka bi da awon gaskiya ko ba kowa da yake bin ka, wallahi in ka mutu za ka samu, za ka zama mai, za ka zama waliyi ne. Yanzu tsakaninku da Allah masu jin shan Jafar da yake rai da ya mutu wanne suka fi yawa? Lokacin da yake rai har izala zaki su suke yi. Jahili suke kiran shi. Addu'an da zai da awa inta na ba sai izala ta zage shi. Batacce suke kiran shi. Amma da ya mutu waye suka ce nasu? Sai ga malamin izala in zai mun bai sai ce Allah ji kan Sheikh Albani, Allah ji kan Sheikh Jafar. Lokacin da suke da rai kuma me suke da su? Fada suke su, zagin su suke. Haka ita take. Da Sheikh Jafar ya mutu har dan bidiya sai da ya zo yana jin tafsirin Sheikh Jafar. Haka gaskiya take. Ka daina sauri, ka daina gaggawa. Haka waye Sheikh Albani yana da rai ba wanda bai zage shi ba, amma da ya mutu ba kowa na Albani ne. Duk shafin da kaje yanzu akwai karatun Albani har da na yan bidiya. To haka ne, ya tsaya ya gaskiya, bai tsaya burudin jama'a din ba. Kai ko ka fara yau, shi za ni a gani dan ƙauye ne mai son wai jama'a. Duk wanda ya ga gun ta jama'a wannan tattan dan ƙauye ne. Ko shi sa babu annabin da ya zama dan ƙauye. Kai buru ga kun zo masallaci sai ga an cika yau yau to mu muke kan gaskiya. A'a, wannan shaidananci ne. Yawa ba shi yake nuna kan gaskiya ba. Yawa ba shi yake nuna daidai ba. Haka karanci ba shi yake nuna ƙarya ba. Ai so da yawa muna sallan ashan da su a nan ko? Wata ran mu uku muke yi. Sai gwani ya ce kai, ya ce haba. To ai mu ma mun fi so mu yi ukun ma ai. Ita ce alama muna kan gaskiya kenan. Eh, alama muna kan gaskiya kenan muke ganin kan mu uku muna sallah, wallahi ya fi mana daɗi, hankalin mu a kwance. Amma shi ne yake so a yi, ya je can masallaci ya ga hadda aljanu sun je sallar tarawih, ya je an bugo su minti 15 sun koma gida, sun je suna ta bacci suna ta hayaniyar banza a gari, an ɓata lokacinsu. Kuma ni abin da ke ban haushi ko, wallahi a cikin Abuja ko, Allah ba in wannan sallar na minti 15. Ka je Abuja ga sun ja kaya sun ci kaji fa, amma za a zo a tsaya har da ministoci, kaga an tsaya an kai mai awa ɗaya ana tarawi, amma ka zo ƙauye an haɗa ku minti 10 an rufe ku an wuce. Ina aka samu wannan da Allah? Kuma kai dan Allah kanka da Allah aka ce ka jingina wannan tarawun da ake yi a yau, wasu gari suke, wasu masallaci, aka ce ka jingina shi manzon Allah, ka isa? Ka isa ka ce manzon Allah kai ke sallar tarawusa? Ka isa ka ce sahabbai ka suke sallar tarawusa? Ka je sai na Umar shi ya fara raya tarawi a masallatai, ka je limamai uku yake samu. Idan kana da sauri sai ce ka faɗa ka yi aya 100, ya ce ka yi aya kaza, ka yi aya kaza. Wannan shi ne tarawi a musulunci. Amma ka zo ka haɗa mutane kawai minti 15, 12 kun wuce gida, me kai kenan? Allah ba kai komai ba. Domin ka bar mai shiryar salaf. Shi sa an ga maka salafiya akwai wahala. Salafiya ba a baki bace ba. A ina anu salaf, ba dai kake yi mala. Sai ka yi addini irin nasu. Idan ba mai da wani zo ya sha minti 15 mun gama raka'a 12 ba. Ƙarya kake yi. Ba ka mana mai iskancin ba. Ka zo mu karanta littafi ga inda salaf suka yi, ga inda manzon Allah ya salla. Mu yi irin nashi ma in kai daga kake yi. An ji ma ce wai Ahlus sunna ga wasu fito su ne Ahlus sunna dan ya sa wata uniform a jikinsa. Malam dole mutane san me suke yi ba. Sai da haka shi Annabi Ibrahim ya kasance mai gaskata Allah. Mu kuma a yau duniya ba ma gaskata Allah ba, mai da Allah ba. Ba mu yadda muka sa muka yi addini Allah zai ba mu lahira da duniya ba mu yadda ba. Gani muka yi muka addinin ma wulaƙanta mu Allah zai yi. Karatun kenan. Gani muka ne muka addinin wulaƙanta mu Allah zai yi. Ai Allah ba zai ba mu kaza ba, zai ba mu kaza ba. Amma shi muke ganin za mu samu adalci, za mu samu duniya idan muka saba wa Allah. To lokacin muke ganin me lalle Allah zai ba mu abin da muke so. Kaga wannan me zato ne mara kyau da ake wa Allah. Ba haka annabawan Allah suke ba. Suna gasgata Allah. Haka salaf gasgata Allah suke. Ka je ka ji tarihin Ibn Taymiyyah mana. Ibn Taymiyyah fa malam da ya haɗa sojoji za a je yaƙi. Sai ce mu za mu yi nasara. Ko insha Allah bai ce ba, sai tsabagen gasgata Allah. Sai ƙananan ustazi suka fara insha Allah. Ka san ustazi ƙanana, shi za ku masa karatu ba, ma gobe shi zai maka gyara.
Shi haka yake. Suka ce malam a ce insha Allah, ya ce a'a. Ai Allah ne ce idan an zalunce mu muka je kare kanmu Allah zai taimake mu. To me ne wani insha Allah? Ko baka yarda da maganar Allah ba ne? Ka tsaya kai da'awa a musulunci, Allah ce zai kare ka. Kuma Allah ce ko kai nasara ko bai ga nasara ba ya baka aljanna. Baka yarda da karatun Allah ba ne? Wala ba sai yarda ba. Shi yasa ba ruwansa kawai, shi na za a samu a ci kawai amsa. Bai yarda da aljanna ba shi da mai gasgata Allah. To duk annabawan Allah suna mai gasgata Allah. Kuma wannan aqida muke so ka samu da Qur'ani. Babu wata ayan Qur'ani ta zo da wasa. Babu wata ayan Qur'ani ta zo akan labari ko ta zo da ƙarya. A'a, haka abin yake. Allah baya canja magana. Allah baya canja hukunci. Idan ka bi Allah, Allah zai maka mai duniya da lahira. Idan ka bi bin Allah, Allah zai wulaƙanta ka duniya da lahira. Sai muka canja mu Allah karatun. Da muka bi Allah ya za mu wulaƙanta. Kai in ka tsaya kana yin wani da'awan, ai ba abin da zaka samu. Ka ji fa. Ina maganar Allah kuma da ya ce zai baka duniya lahira ba. Yawancin maƙaryata ne, ba mu yadda da Allah ba, ba mu gasgata Allah ba. A waje ɗaya muka yadda da Allah wajen ƙara aure. Don kowa ya yadda da Allah a wajen. Sai ai sunna zai yi, sai ta dace da me? Son zuciyarsa. Kaga son zuciya ita ke hallaka kowa fa. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wattaqu shuh. Yace ku kiyaye son zuciya domin ita ta hallaka mutanen da ke bayan ku. Ta sa suka yi zina, ta sa suka yi sata, ta sa suka zubar da jinin junansu. Son zuciya ne. To mu yanzu gabaki ɗaya ko ka yi ko ka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, maka na mahaukaci ko? To wallahi son bautawa zuciyar muke yi. Dukanmu sai don da Allah ya ma rahama. Bautawa zuciyar muke don me ma'anar bautan zuciyar? Idan aka yanto maka ayan Allah ko hadisin Allah sai ka tuba. Ta dace da abin da zuciyar kake so sai ka ɗauka. In ta saba fa wallahi ba za ka ɗauka ba. Ka zama bawan zuciyar, ka zama mushriki kenan. Shi za gani ba mu da amfani da Qur'anin, ba mu amfani da hadisin, duk ƙarya ne kawai a bakin mu. Da mu da malaman duk maƙaryata ne. Domin ba wani malami a Najeriya da yake amfani da sunna sai da ta dace da zuciyarsa. Ba wani ɗalibi da ke amfani da sunna sai abin da ya dace da zuciyarsa. Wallahi duk abin da ya sa a majalisun su ko ƙungiyarsu in dai sunan manzon Allah ne wallahi ba za a yi ba. Amma wallahi in ya dace da ƙungiyarsu ko da da ifiya ce wallahi sai sun yi. Yanzu na ce yin izalan Jos. Kawai mutum ya sallah sai saki hannu. Sunnan manzon Allah ne? Amma da yake ya dace zuciyarsu ba suka mai da shi addini. Suka aje sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk haka muke. San zuciya ko ta ko ina. In al'amarin duniya ya zama ba da ƙarfinmu saboda ita ce muka imani, ita muke bautawa. Maganar lahira, maganar Allah ba wanda ya da a cikinmu. Ba wanda ya da a cikin yanzu in ya bi Allah, Allah zai ba shi aljanna, babu. Amma duka mu idan muka bi karnukan dimokuraɗiyya za mu samu masallaci da makaranta da aikin hajji da kaza da kaza da kaza. Ya kamata mu dawo mu koma masu gasgata Allah, mu koma masu gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na sha faɗa mutane, kaga Qur'anin nan kaka yadda a faɗa kowace aya a ciki baka a cikin aya. Na rantse da Allah. Su sahabbai suka kanta aya ɗaya suka ji ya saba ma abin da suke yi, sai su zo su sa hannu akan sai su ce sun shiga uku su lallace. Haka sahabbai suke yi. To ka zama duk ayan da aka karanta a Qur'ani kana da rabo a ciki. In an dako ayan masu imani ka ji kana ciki. In na ako ayan masu saraka ka ji kana ciki. In an dako ayan masu tarbiyya ka ji kana ciki. Ayan masu kaza kana ciki. Wallahi sai ka ji Qur'ani yana burge kai yana maka sha'awa. Amma kan tafalaki da nashi suka baki ɗaya baka ciki. Sai na ko ayan innal ladzina kafaru wa kadzabu bi ayatina. Sai na ko ayan munafikai masu ciwo a zuciya. Nan ne za a tuna ka, nan ne za a ganka a ciki. Haka Qur'ani magana yake da mu. Qur'ani abu ne mai rai, yana magana da mu ne kullum. Duk da kaji an ja ayan Qur'ani, ayan wa'azi da kai ake, ka canja ne, ka duba zuciyanka, ka duba ayyukanka, ya dace da Qur'anin nan, sai gode wa Allah. Duk gatin da ake faɗa zuciyanka bai dace Qur'ani ba, ka shiga uku lallace, har sai ka gyara. To shine ma'anar me? Innahu kana siddiqan nabiyya. Shine ma'ana as-siddiq, yana gaskata Allah. Ko fahimta? Wannan shine tafsirin sa. Amma malaman duniya sun ku tafsiri innahu kana siddiqan nabiyya, sai ka kawo Siddiq ya fasara mai wani gaskiya, ya ce annabi ne mai gaskiya, in malaman islamiyya ne kawai sai a wuce a wuce. To me ka fahimta ai? Me ayin ta koya maka? Allah ya ce idh qala li abihi ya abati.
Ku duba Annabi Ibrahim lokacin da ke cewa ya kai mahaifina, kalma ce mai sauƙi, mai tausasawa, mai soyayya, mai girmamawa a ciki. Ai abi, babana ko walidi, mahaifina, duk abu ɗaya, amma sai ka mai abati. Yanzu ne ce ubana, Hausa ce ko? Ne zo ce babana, mece ce? Hausa ce. In ce mahaifina, mece ce? Hausa ce. Wanne tafi girmamawa? Mahaifi ya fi girmamawa ce. To Annabi Ibrahim ya kamo wannan kalma mai tsada ya faɗa mahaifinsa don me? Don fatan mahaifin ya ɗauka me? Ya ɗauka hanyar gaskiya, ya dawo kan tauhidi. Yake cewa lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir wa la yughni anka shay'a. Kaga sai fito masa da illan kirkiri. To mu fa wannan illan muke fitowa mutane fa, wannan illan muke fassarawa, sai a ce muna da zafi, muna zagi, muna kaza, muna kaza. Me yake so ka ce masa? Wannan abin da dan uwa ba kyau dai, amma dai a daina, a ƙoƙari a daina, shikenan sai a wuce. Shi ko dan Najeriya kamar ka ce kai ci gaba da abin da kake yi ne, ba komai. Ka fito ka ga masa kiri-kiri, wannan wuta za ka yi, haka Qur'ani ta zo ko wannan aljanna za ka yi. Shine ma'anan, shine dawa Qur'ani. Innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul, malam kana aiki mai kyau wallahi aljanna za ka je. Innal ladzina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabul, malam kana aiki yan wuta, in ka mutu wuta za ka yi. Shine karatu malam, ba wani rufa rufa. Ina ƴan usulubi suke su ba mu wata kalmar da za mu yi na ƴan wuta. Mu ce to malam in dai ka kana haka to fa za ka iya samun matsala a lahira, Allah zai iya sa ka a wuta, dan Allah ka daina. Da Allah zai daina? Ce kai malam ubanka wuta za ka yi wallahi, iri-kiri kawai, Allah da kai da Fir'auna da Hamana waje ɗaya. Ka gaya masa iri-kiri, kuɗaɗin haka ta zo. Matsalar mutane ba sa jin larabci, da suna jin larabci ba matsala. In ka ja kawai kalmar wuta wuta, naru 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 ne kawai. Yanzu an fara ma wutan ma wata me an fara sakayewa. Yanzu in ya sha ya ansa kuɗin yan demokradiyya, ya sha ya ƙoshe, Allah bai iya fasara wuta da wuta. Sai ce to za ka sa aka tashi dai a cikin wanda ba su da rabo a ranar tashin kiyama. A'a, me ba shi da rabo? Ka fito masa ka ce aka tashi a yan wuta, layin yan wuta, wuta za ka yi. Shikenan karatu ya ƙare. A wai zai ka bi shi, to za ka tashi baka da rabo. Ba shi rabo akan me? Ka zo kanta inna wala asr insa lafi khusr, sai ka ce dan adam yana cikin asara, sai kai shiru. Asara me? A innal insana, duka dan adam dan wuta ne kawai, karatun kenan. Asara shine wuta. Amma ka ce mishi asara, yana tunanin asara a shagonsa ne. Ka daina wani ma Allah wani karan, kana wani kaɓuɓɓuyewa, kana ɓuɓɓuyewa. A'a, ka fito mutane gaskiya saƙon Allah. Kuɗa daga annaru sai jahannama sai me? Sai hawiya ko? Yau sai sa'ir, duka wutan jahannama ne. Sai mai aljanna, aljanna. In suka zo gaya masa aljanna ko sai ga sun gyara. Wasu suna ganin wayo za su yi, sai kai ta kai ka ta kwaidatarwa babu tsoratarwa, ai ba zai yi ba. Manzo Allah mai bashiran wa nazira, ƙarya ne. Dole sai ka ga mutane ka tsotar su, kuma dole sai ka mai kwadaitar da su. Zindiƙanci ne ka je kana da kullun ka ta ga mutane falala, ƙarya kake, munafikin Allah, zindiki ne kai, lallata addinin Allah kake. In ka ba shi labarin wuta, gobe sai ka masa me? Na aljanna. In ka ba shi labarin aljanna, gobe sai ka masa me? Wallahi haka Qur'ani yake. Ka je Qur'ani, duk ayat duk wanda ka buɗe ana maganar yan wuta, in Allah da ana gama su maganar waye? Yan aljanna. Ana maganar yan aljanna, in Allah da ana gama su waye? Sai maganar yan wuta. Isa an ka ce mu ba mu da usulubi, shiru za mu yi, mu samu ka tafsirin Qur'ani, mu ce ka yi mu je, sai mu gani da za ka yi. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna atadna naran ahada bihim wa in yastagisu yughasu bima'in. A kaka ce masa ruwan sha, ka ce wata bala'i za a baka, kana sha fuskar ka zai zubo, konewa za ka yi. Ka gaya masa gaskiya, shine saƙon Allah. Saboda haka wannan ku duba Annabi Ibrahim da ya zo kiran shi baya ce ya abati, bai ce ka daina bauta ma wannan abun ba, ba kyau ba aka yi ce masa ba. Sai ce me? Lima, kai ko baba dan me ta abudu kake bauta ma ma la yasma'u, abinda baya ji, wala yubsiru, baya gani, wala yughni anka Ba abin da zai tsaya na maka ba, me yasa kake bata lokacin ka? Kun ji fa? Ya gama ya abaci kuma da aka zo wa'azi ba ɓoye ɓoye, ba compromise. Amma ko sarkinka ne yake bidiya, in dai na anguwan, in ka zo magana akan yan bidiya sai ka ce me? To dai shikenan. Haka za ka bi ƙasa ƙasa. Ko a cikin kakanninka na uku akwai ɗan bidi'a yana nan a Kano yana raba abin da yake rabawa. In ka zo ko sai ka me? Sai ka bi ƙasa ƙasa ka wuce. Ko kai sai ka wa Allah wayo, zindiki, kana ɓata addinin Allah ne. Za ka faɗa mutane gaskiya gaskiya, wanda zai ɗauka ya ɗauka, wanda ba zai ɗauka me kai ya ɗauka, ba aikin su kake ba, kai kana aikin Allah ne. Ai shi fa mai wa'azi na annabawa ko haba duk duniya ya ba su ansa. Kai da kake aiki a ofishin Allah malam, me ruwanka da wani matsiyata nan na duniya? Ofishin Allah ba kake aiki ba. Duk annaba ba haka suka ce ba? La as'alukum alaihi min ajr in ajriya, haka suka ce musu. Yace kai mu ba kuɗi muke cewa ku ba, mun fi ƙarfi masu kuɗin kan muka karatu ai wallahi mun fi ƙarfi. Mu da Allah ya ce zai biya mu aljanna, to me za mu da muna da kuɗin ka? Ba abin da za mu yi da kuɗin ka malam. Shi yasa ba za mu ansa ba, kuma in gaskiya ta zo me mu faɗa maka, ko ta maka daɗi ko ta maka daɗi, wannan kai ta shafa. Saboda ku duba Annabi Ibrahim, nan muna yin falla falla ne, sunan me karatun namu tarihi da me yawwa muna haɗa da rayuwarmu ne. Mun san munafukan malamai sosai da ustazai, muna rayuwa da su, mun san su. Ba haka duk muka zo karatu haka azami, ba ɓoye ɓoye, ba compromise. Dole mu da su gyara, ai dawa ai gyara. Kasan su malaman Najeriya sun ce tsammani wai karatu ba zai gyara jama'a ba. Kawai sai dai zo ya faɗa dai a yi wa'azi, shi ma ya ɗan hawaye sai hawaye kawai a tashi a wuce. Yau kun ce ba kyau, amma gobe za a zo masallacin ananata, kuma ba wanda ya sai magana. Kuma je suka karanta hadisin ba. To sai da shi bai imani bai da cewa wai karatu zai canja mutane ba. To me yasa ake karatun oho? In dai kun yi imani karatu bai canja mutane ba, me yasa ake? Fa zakir ba shi ba cikin suratul da wani ne? Fa zakir inna fa'atid dhikra ko? Yawwa, Allah ya ce kayi tunatarwa da za ta yi amfani. Ka za kafin kai tunatarwa ka tsaya kai musu tunatarwa wajen da zai amfani. Kuma ita tunatarwa take ma amfani wanda yake tsoron Allah ba. In ka tsoron Allah ka gama komai fa. Ana gaya maka manzon Allah, ana gaya maka Allah ya ce haka zuciyanka ta cafke hannu biyu. Ka haka haƙura da son zuciyanka. Amma in baka tsoron Allah za a yi ta faɗa Allah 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 annabi annabi annabi, sai ka ji kamar ana busa busa da kunnenka. To baka yi da Allah ba, baka yi da shi ba. Sai haka nan za mu dakata, lokaci ya ga ya wuce. Abin da faɗa dai Allah mu ladansa, amin kuskure Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya? Na ba mai tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.